أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mana laifukanmu, ya aza mu bisa daidai. Kamar yadda muka sani, cututtuka Allah ne yake fito da su, kuma Allah ne shi yake ba da maganin cututtuka. A duk lokacin da ka ce za ka yi wani abu wanda ya saba ma shari'a ko ya saba ma abin da aka sani a al'adance na rayuwa, wanda bai saba ma addini ba, ko a addinance ko a lafiyance, to ba za ka sami yadda kake so ba. Ya zama wajibi abin da aka ce ka yi akan wato lafiya, abin da ya kamata kai kenan. Idan aka ce karka ci kaza, to karka ci, za ka zauna lafiya. Idan aka ce ka sha magani adadi kaza, yawan kaza, kwantitin kaza, to kai ƙoƙari ka sha. Shine ake samun abin da ake so. Masu tambaya sun yi tambaya ta taru sosai akan wannan matsala ta sikila, masu ciwon sikila. Kamar yadda muke ta bincike kuma alhamdulillahi, abubuwan da suke wato rage raɗaɗin ciwon da kwankwatsa da wannan narkakken ɓargo da yake musu azaba a cikin gaɓoɓinsu, kaga mai sikila ana ta danna masa nan, ana kama masa nan. Wato akwai wata halitta da Allah ya halitta a ban ƙasa wanda Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya yi bayani akan wannan halitta, ita ce raƙumi, da abubuwan al'ajabi da ke cikin shi, wanda a zahirance kuma manzala salama ya yi amfani da abubuwa guda biyu na jikin wannan dabba domin warkar da cututtuka. To a bisa wannan ne aka yi bincike akan abin da ya shafi ciwon sikila, aka ga akwai wasu amfani da za a iya amfanuwa da shi da abin da ke cikin raƙumi. Waɗannan abubuwa kuma ba wasu abubuwa ba ne: nonon raƙumi da fitsarin raƙumi su ne ake haɗawa a taimakawa mai sikila domin samun sauƙi da raɗaɗin wannan ciwo, tunda ciwo ne na mai ciwo ne na cikin ɓargo. Ya za a yi amfani da su ga wanda yake ciwon sikila? Suna na Shu'aib Ibrahim Akarami. Ga wanda yake neman ƙarin bayani zai tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe kowace rana zuwa 4:30 na yamma. Wanda yake buƙatar magani da muka haɗa shi wannan zai mana test, za mu ce ya kira. Abin da ya kamata a haɗa shi ne kuma a yi amfani da shi, kuma ya za a yi amfani da shi. A samu fitsarin raƙumi mara haɗi mai kyau. In kana ba da wanda suke kiwon raƙumi, to sai ka same su, ku yi tsadance da su saboda Allah su samu maka fitsarin raƙumi. Sai shi nonon raƙumi shi ma mai kyau mara haɗi. Ya za a sha? Sai a riƙa shan cokali 3 a rana nonon raƙumin, cokali 3 a rana kafin a karya. Sannan kuma mutum zai yi wanka da yamma ko da safe. Idan ya yi wanka, wato sai a shafe jikin da shi, a shafe jikin da fitsarin raƙumi. A yi haka, haka za a riƙa yi, haka za a riƙa yi har tsawon sati 3. A sha cokali 3 kafin a karya kullum. Sannan da safe an yi wanka a shafe jiki da fitsarin raƙumin zuwa kamar minti 30 ko wani abu makamancin haka, sai a yi wanka. Haka da yamma, haka za a riƙa yin wannan har tsawon sati 3. Idan aka yi sati 3 za a dakata. Ina fatan an fahimce ni. Idan aka dakata aka yi sati 3, za a ɗauki kamar wata 2 ba a yi ba, sai a ƙara maimaitawa. Haka za a yi ta yi bi izinin rabbi. Duk wannan tsanani da kuɗa da zugi da mai ciwon sikila yake samu, Allah ya yarda, in Allah ya yarda wannan zai zo masa, zai zo da sauƙi, zai daina yin shi ma gaba ɗayan Allah ya yarda. Ina fata an fahimce ni. Ga wanda kuma suke ganin nuna raƙumin sun siya sun aje ko zai lalace ko zo da abu, ana samun dabino. Dabino wanda da kuka sani, sai ku ɓaɓɓare shi, sai a cire ƙwalla, sai a watsa a ciki saboda kai tsami, saboda in yi tsami ya lalace. Ina fata an fahimce ni. Kara manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.
Ma'assalam.